Zaɓe ta ƙasa INEC ta gabatarwa jam'iyyun siyasar ƙasar nan sabbin tanade-tanaden da ta yi domin shirya babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe nan gaba kaɗan.
Eh, tattaunawar ya ta'allaka ne kan tanade-tanade na gudanar da zaɓen wanda ya shafi jam'iyyun siyasa ɗin.
Babbar jam'iyyar adawa ta ADC ta fitar da jadawali tare da sanar da babban taronta na ƙasa tare da bayyana cewa ba a taɓa gwamnatin da take take haƙunan al'ummar ƙasar nan ba kamar gwamnatin Jagaban Bola Ahmed Tinubu.
Amma wannan gwamnatin da yake gwamnati ce wadda ta fi mai da hankali akan sake haƙƙin al'umma da ƙoƙarin murƙushe al'umma, a ce gwamnati ta ci gaba da tsare mutane, duk mutumin da aka ga cewa bai iya yin adawa ko bai iya yin magana akan abin da ya shafi gwamnati, gwamnati ta ta sa a kama shi a ɗaure shi.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsige Shehu Wada Sagagi daga mukaminsa na kwamishinan kasuwanci. Kome al'ummar jihar Kano ke bayyana wa duniya?
Ko wanda yake mana fiska biyu a cikin gidan gwamnati yana Abba Gida Gida a cikin zuciyarsa, ko kuma in ya koma lokunan su yana tare da Miller Road. To shi isa muke murna da wannan sutale kujerar Sagagi da aka yi.
Muna yaba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wannan kujera da ya tsige ta kwamishinan kasuwanci. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ga kafatanin 'yan kasuwar jihar Kano, musamman kasuwar Singa.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Talakawa sun aiko ni in zo in tabbatar wa da waɗannan yaran da ake aikowa 'yan gudun nika irin na siyasa, ba ku isa ba. Idan ma kwangila aka ɗauko ku, ku taɓa martabarta, to idan kun taɓa mutuncinta, mutuncin ku taɓa.
Ana yin mulki ne akan abubuwa guda biyar. Na farko kare rayuka, na biyu lafiya, na uku dukiya, na huɗu mutunci, na biyar addini. Wanne ake mana a cikin waɗannan?
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi. Hukumar zaɓe ta ƙasa Najeriya INEC ta gabatarwa jam'iyyun siyasar ƙasar nan sabbin tanade-tanaden da ta yi domin shirya babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe nan gaba kaɗan. Hukumar ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin baiwa jam'iyyun siyasar ƙasar nan damar bayar da gudunmawa ta fannin shawarwari da jan hankali kan yadda za a gudanar da zaɓe mai inganci na shekarar 2027. Shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa Farfesa Joash Amupitan, wanda ya jagoranci wani taron tattaunawa da shugabannin jam'iyyu a babban birnin tarayya Abuja, ya ce sabbin tanade-tanaden sun tafi daidai da dokar zaɓe ta shekarar 2026 kuma za su taimaka wajen aiwatar da gyara a kurakuran baya wanda aka gano. Cikin wata hira da sashen Hausa na BBC, Zainab Aminu, jami'ar hukumar ta INEC, ta ce shugaban hukumar ya miƙa wa jam'iyyu kundin tanade-tanade domin su yi nazari kuma su tabbatar da su sun tafi daidai, musamman dokar zaɓen da aka sanya wa hannu ta shekarar 2026.
Eh, tattaunawar ya ta'allaka ne kan tanade-tanade na gudanar da zaɓen wanda ya shafi jam'iyyun siyasa ɗin. Musamman duba da an yi sa hannu a sabon dokar zaɓe na shekara ta 2026. Wato shugaban hukumar zaɓe ya miƙa wa wa'annan shugabanni na jam'iyyun siyasa ɗin wato tanade-tanaden zaɓen shekara ta 2027 saboda ya daidai da sabuwar dokar zaɓe na shekara ta 2026.
To kamar menene suka kunsa waɗannan tanade-tanaden da aka gabatarwa jam'iyyun?
Sun haɗa da yadda za su gudanar da zaɓukansu na cikin gida, akwai batu na yin rijista na jam'iyyar siyasa da kuma magana ko kuma mu ce batu na yin rijista, wato kaman yin rijista da kuma soke rijistar jam'iyyu na siyasa ɗin. Akwai kuma magana na kamar mu ce maja gamayya, yadda in jam'iyyun siyasa biyu ko uku suna so su haɗe su zama jam'iyya ɗaya.
Su jam'iyyun da kuka tattauna da su ɗin, kamar menene martanin su game da waɗannan sabbin ƙa'idojin da aka gabatar musu bisa sabon dokar zaɓe?
Eh, sun yi na'am da wannan tanade-tanaden da aka tanadar, Domin kuwa duka abu ne wanda ya samo asali daga dokokin zaɓen da kuma dokoki na ƙasa da kuma ita hukuma yadda ta zauna ta duba yadda za ta ringa tsara ayyukanta. Sun yi na'am da shi, inda kuma suka ga kamar suna da ƙorafi dama bai rasa nasaba watakila da shi kan shi dokar zaɓen na shekara ta 2026. Kuma dama akwai wurin da za su je domin su kai wannan ƙorafin, domin hukumar zaɓe ba ita ke yin dokoki na zaɓe ɗin ba, kamar yadda muka sani majalisa ne na wakilai da dattawa suke da alhakin yin gyare-gyare a dokoki na zaɓe ɗin.
Kamar wani tasiri ne waɗannan sabbin dokokin za su yi wajen samar da sahihan zaɓe a 2027?
Suna da matuƙar tasiri, domin kuwa in ana son ingantacce kuma sahihin zaɓe, dama yana farawa ne tun daga shirye-shiryen gudanar da zaɓen, musamman batu na zaɓuka na cikin gida, kamar za mu ce shi ma muhimmin jigo ne wurin gudanar da zaɓe. So muna sa ran shi wannan tanade-tanaden da kuma sabon dokar zaɓen za su daɗa inganta ayyukan hukumar zaɓe ɗin wurin gudanar da sahihin zaɓe.
Hajiya Zainab Aminu kenan, jami'a a hukumar zaɓe ta ƙasa Najeriya INEC. Jam'iyyar ADC ta bayyana jadawalin gudanar da zaɓukan cikin gida a faɗin ƙasar nan tare da sanar da ranar da za a gudanar da babban taronta na ƙasa. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya fitar bayan kammala taron da kwamitin amintattu na jam'iyyar ADC ya gudanar, wanda aka yi shi a ranar Laraba a babban birnin tarayya Abuja, ya ce taron ya gudana ne cikin nasara da kwanciyar hankali. Ya kuma bayyana cewa taron ya kasance gajere mai ma'ana, inda dukkanin mambobi musamman waɗanda ake buƙata suka halatta, kuma an cimma matsaya mai muhimmanci domin kauda gwamnatin jagaban Bola Ahmed Tinubu. Jam'iyyar ta ce wannan jadawalin da aka fitar na daga cikin shirye-shiryen da aka ƙarfafa tsarinta a faɗin ƙasa Najeriya gabanin manyan zaɓukan da ke tafe, musamman na shekarar 2027. Amma a gefe guda jam'iyyar ADC ta ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu cike take da tauye haƙƙunan al'ummar ƙasa Najeriya, musamman yadda ta shura da kame 'yan adawa idan aka yi la'akari da kamun da aka yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, a cewar kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa mai magana da harshen Hausa Malam Faisal Kabir.
Babu dalili a ce a ƙasar da dukkan mu muna ƙarƙashin doka, amma a ce gwamnati da ya kamata a ce ta fi kowa bin doka, amma wannan gwamnatin da yake gwamnati ce wadda ta fi mai da hankali akan zaluntar al'umma da duk abin da take haƙƙin al'umma da ƙoƙarin murƙushe al'umma, a ce gwamnati ta ci gaba da tsare mutane. Duk mutumin da aka ga cewa bai iya yin adawa ko bai iya yin magana akan abin da ya shafi gwamnati, gwamnati ta bi ta sa a kama shi, a ɗaure shi, a ƙi a bar sa ya ɓoye bayyana ra'ayinsa. Yanzu me yake abin da yake faruwa ga wannan babban malamin Sheikh Khalifa Zaria, abin kunya ne ga gwamnati a ce an kama mutum, kotu ta ce a kawo ta gaban ta shi domin ta mi shari'a, amma wata hukuma a ƙarƙashin gwamnati ta ki, wadda hukumar nan ita ma doka ce ta kafa ta, kuma doka ce ta ce a kawo shi kotu, amma a ki yadda. Yanzu yau an waye gari an ma rasa ma ba a san inda yake ba, iyalin shi ba san halin da yake ciki ba, lauyoyinsa ba san halin da yake ciki ba, almajiransa ba san halin da yake ciki ba, mafoyinsa ba san halin da yake ciki ba. Muna buƙatar gwamnati ta fito fili ta yi wa 'yan Najeriya cikakken bayani akan halin da malamin nan yake ciki da kuma dukkanin sauran al'umma da aka kama aka tsare ba tare da wani dalili ba. Do illa dalilin da bai wuce dalili na siyasa ba, ko dalili ana ganin cewa ba su goyi bayan wannan gwamnatin ba. Ita kuma wannan gwamnatin duk abin da bai kawo mata cikas akan tabarcanta, to za ta yi ƙoƙari ta karya doka, ta ci mutuncin mutum, ta ci zarafin sa. Dan haka mu a jam'iyyar ADC muna Allah wadai da ci gaba da fara wannan mutumin, kuma muna kira ga jam'iyyar APC da ta gaggauta fitowa fili ta yi wa ɗan uwa da almajiran wannan mutumin bayanin halin da wannan malami yake ciki da kuma dukkanin sauran al'umma da aka kama ba tare da wani kwakwaran dalili ba, ko kuma in ma da dalili ba ta an ƙi a kai su gaban kotu. Muna kira ga wannan gwamnatin da ta gaggauta fitowa ce wa mutane bayani.
Malam Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa mai magana da harshen Hausa. Idan dai mai sauraro bai manta ba, cikin shirinmu da ya gabata ya ji batun gaza samar da wutar lantarki ga al'ummar ƙasa Najeriya. Ga dai Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, mai kishin al'ummar ƙasa kuma shugaban rundunar adalci a faɗin ƙasa Najeriya.
Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito fili tintintintini ya gaya wa duniya ta kafofin yaɗa labarai na ko'ina cewa matuƙar ya kasa haɗa wutar lantarki ya inganta ta fiye da yadda ya same ta tintintintini, kada ma a zaɓe shi ana 2027. Kaga ya rage ga waɗanda yake gayawa da shi da ya faɗa. Saboda haka babban magana kuma da muke jira a kai shine duk irin kuɗaɗen da suka salwanta ta hanyar wutar lantarki ɗin nan da abin da yake akwai na wato duk abin da ya shafi NNPC da Central Bank da shauran duk manya-manyan kamfanoni, musamman matatun mai na Najeriya, a bukadin duk Kan abin da ya faru tun da fara karɓo bashin IMF da World Bank da structural adjustment da duk irin ƙare-ƙaren da aka rinka yi da sunan yaudara cewa za a janye tallafin kuɗin mai ko wani abu bai kama da irin wannan. A zo a bi diddigi a gaya me ya faru, kuma wa'i ne, kuma me kowanne da iya wannan abin ya mallaka, yaya aka ya same shi. Sannan uwa uba, kowa ya san a duk duniya, a kowace ƙasa, ko a wace irin ƙasa ce, ko a ƙasar ya juje wa Majuju ce, bala namu da muka yadda akwai musulmi da musulmi su shugabanci a ƙasar baki ɗaya, cewa ana yin mulki ne akan abubuwa guda biyar. Na farko, kare rayuka; na biyu, lafiya; na uku, dukiya; na huɗu, mutunci; na biyar, addini. Wanne ake mana a cikin wa'annan? In wani ya gaza, me dalili? Ya kamata a bi diddigin duk irin rayuka da suka salwanta tun daga fara karɓo bashin IMF in can da World Bank loan da structural adjustment, duk ma abin da ya biyo baya. Rayuka nawa ne suka salwanta, kuma nawa ne kuɗin diyar kowane rai? Sannan lafiya nawa ce ta jirkata, nawa ne kuɗin diyar kowace lafiya? Sannan mutunci nawa ne ijirkata, nawa ne kuɗin diyar kowane irin mutunci? Sannan duk dukiyar da ta salwanta a biya ta kacokan baki ɗaya, har da rara, saboda ɗaukar lokaci da aka yi ba a yin amfani ta.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, matsakaicin dattijo mai kishin al'ummar ƙasa kuma shugaban rundunar adalci a faɗin ƙasa Najeriya. To wannan kenan. Idan muka dawo siyasar jihar Kano kuwa, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsige Shehu Wada Sagagi daga mukaminsa na kwamishinan kasuwanci da masana'antu a faɗin jihar Kano. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya fitar, ya ce an umarci tsohon kwamishinan ya miƙa ragamar ma'aikatarsa ga daraktan kasuwanci nan take. Sanarwar ta kuma bayyana cewa gwamnan ya gode wa Sagagi bisa gudunmawar da ya bayar a lokacin da yake kan mukami, musamman a fannonin siyasa da addini da kuma ƙananan masana'antu a faɗin jihar Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa matakin na daga cikin gyare-gyaren da gwamnati ke ɗauka domin inganta tafiyar da ayyuka da tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a faɗin jihar Kano. Wannan ta sa ɗan gwagwarmaya Shehu Fulana Dakata ke yabawa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan cire Sagagi tare da murna baki har kunne.
Gaskiya ta yi halinta. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya tabbata cewa ka zara takobi a siyasance. Duk wanda ya zo zai yi maka tafiya lillahi billahi a bashi a cikin cabinet. Duk wanda ya rawa, mai girma gwamna, yadda aka ɗauko wannan aiki na taimakon al'ummar jihar Kano a ci gaba. Duk wanda ba shi da amfani, mai girma gwamnan jihar Kano, ko wanda yake mana fiska biyu a cikin gidan gwamnati yana Abba gida gida a cikin zuciyarsa, ko kuma in ya koma lokunan su yana tare da Miller Road, to ba za mu yarda da wannan ba. Wannan kujera da aka cire ta Sagagi rai, ai wallahi ta yi dogon zango ma, domin wannan mai kujera fa a baya shi aka kama da wata shinkafa, aka zo aka ringa dambarwa, aka ringa zargin cewa almundahana aka yi da ita, ya ce ta Islamiya ce. Da aka ɗauko shi aka saka shi a wannan kwamishina na ɓangaren masana'antu da walwala al'umma a jihar Kano, amma kaga abubuwan da ya ringa yi a wannan kujera. To yanzu masu ƙananan masana'antu da suke yankin Dakata, tunda harka ce ta kasuwanci, to ai kaga yanzu su ma suna murna, domin abubuwan da aka zo aka yi alkawari, mai girma gwamna, a azumin da ya gabata aka yi alkawarin naira miliyan 100 a ƙarƙashin kujerarsa ce, kuma shine shugaban wannan kwamiti, amma har yanzu sako bai zo musu ba. To shi isa muke murna da wannan sutale kujerar Sagagi da aka yi, kuma muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, ka duba jajirtattun al'umma a ɗora su akan wannan kujera. Yanzu idan ka ɗauko Kwamar Sa'id Dakata, ko shi aka ɗora aka ajiye shi, ya ajiye kujerarsa ta kasa, ya zo ya karɓi wannan kwamishina ta masana'antu da kasuwanci, ina ganin wannan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Mai girma gwamna, duk wanda ya kankara a masa ta ice, duk wanda yake magana falle ɗaya ne, to muna da tabbacin cewa mai girma madugun ɗariƙa Kwankwasiya yake taɓawa, domin ko jan hularsa zaka ga wani farin layi guda ɗaya, to shine falle ɗaya. Bai taɓa yin falle biyu a harkar siyasa ba, sai dai magana falle ɗaya. Saboda haka mai girma Abba Kabir Yusuf, ka yi falle ɗaya a jam'iyya mai kayan gwari, ka shigo jam'iyyar APC za ka yi falle ɗaya, kun ga falle biyu kenan.
Matashi ɗan gwagwarmaya Shehu Fulana Dakata kenan daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Haka shi ma ɗaya daga cikin 'yan kasuwannin jihar Kano kuma mai taɓa harkokin siyasa a faɗin Kanan, wato Honorable Iliyasa Shana Koki, ya shigo cikin shirin da ya ba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa tsige tsohon kwamishinan kasuwanci Malam Sagagi.
Muna yaba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa wannan kujera da ya tsige ta kwamishinan kasuwanci. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ga kafatanin 'yan kasuwar jihar Kano, musamman kasuwar Singa. Mai girma gwamna, 'yan kasuwar Singa suna yaba maka, 'yan faleci sama da mutum 35,000 wayanda aka so a cutar ta sa daga inda suke. Kuma na sani mai girma gwamna dama duk bai san halin da ake ciki ba. Amma yanzu da muka taba alli da na kusa da gwamna ya ce gwamna bai san halin da ake ciki ba. Don haka muna ba da shawara, dama titi a kasuwar Singa mai hannu ɗaya za a mai girma gwamna. Ƙuri'a ce da kai mai yawa ta 'yan kasuwa, kuma za mu baka ƙuri'a sama da miliyan 1 mai girma gwamna. 'Yan kasuwar Singa, ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, gwamnatin jihar Kano tana tare da 'yan kasuwa. 'Yan kasuwar jihar Kano muna tare da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf. A matsayina na deputy PRO na ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano a mata, muna tare da mai girma gwamna a bisa matakai da ya fara ɗauka na waɗanda suke masa zagon ƙasa. Kuma mai girma gwamna, muna yaba MD ta KNUPDA, baiwar Allah mai tausayin al'umma, bata san mutanen 'yan kasuwa na Singa suna da yawa haka ba sai da Allah ya sa ta shigo da ita da kwamishinan ayyuka. Kwamishinan ayyuka, muna yaba maka, da kansa shi kansa yake cewa haka kuke da yawa. To kaga wannan haka ake so, waɗanda za su kawo mai girma gwamna ci gaba. Kwamishinan yaɗa labarai waya, muna tare da shi. 'Yan kasuwa na jihar Kano, mai girma gwamna, muna tare da kai 100%. Kuma duk wanda kaga zai kama ta kutun gwila a wannan gaba, kai waje da kujerarsa. Wannan shine adalci. A madadin 'yan kasuwa na jihar Kano, 4 plus 4, mai girma gwamna, Allah sa kama da gidan aljanna. Kuma mai girma gwamna, ka daɗa riƙe Alhaji Sani Isa, domin mutum ne mai amana, musamman akan tallafin gobarar nan da aka haɗa. Na tabbatar za a yi amana. Kuma an tashi ɗauko kwamishina, mai girma gwamna, a 'yan kasuwa ya kamata a ɗauko kwamishinan 'yan kasuwa. Wannan shi ne zai haifar da ɗa mai ido a jihar Kano.
Ɗan siyasa ɗan kasuwa Honorable Iliyasa Shana Kogi kenan, ɗaya daga cikin magoya bayan gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. A gefe guda kuwa mu je ga jawabin matashi Isaac ɗan labaran sabon gida da yake yi ba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Honorable Umar Haruna Doguwa.
Muna gode wa Allah da samun shugabancin mai girma shugaban jam'iyya Alhaji Umar Haruna Doguwa. Sannan muna yi wa al'ummar jihar Kano barka da sallah, sannan muna yi wa dukkan musulmi barka da sallah.
To amma kuma shugabancin naku na jam'iyya an ce har yanzu akwai ɗan sauran fitintunu a ciki.
Ai ina gaya maka ɗan jarida, ka ɗan yi haƙuri kaɗan kaga Umar Haruna Doguwa dama ya san gurin nan. Sannan shi muke kira da winning chairman party Janu. In Allah ya yarda wannan nasarar tasa guda uku sai ta zama huɗu. Kuma fatan mu mai girma gwamna idan yayi huɗu ya ƙara yin huɗu. Yanzu idan ka duba a ƙaramar hukumar Doguwa yadda aka samu daidaito, mu zo mu haɗu mu ci a akushi ɗaya. Yau a ce jam'iyyar APC ta haɗe gaba ɗaya, mai girma Honorable Alhassan Ado Doguwa yau yana tare da shi kansa Umar Haruna Doguwa. Yau idan ka duba irin su Ali Sulaiman mai chairman party kai ka kuma yi, yau shi ma yana tare da Umar Haruna Doguwa. Yau idan ka duba Alhaji Rabilu Sha'aibu Doguwa, shi ma yana tare da mai girma shugaban jam'iyya Alhaji Umar Haruna Doguwa. Yau idan ka duba manyan hadiman Alasan irin sa Alhaji Hassan Inuwa Ruruwan, shi ma yana tare da mai girma Umar Haruna Doguwa. Sannan abin da ya bani sha'awa sosai, yadda muka shiga ta'aziyyar tsohon vice na ƙaramar hukumar Doguwa, wannan bawan Allah da ya rasu, Dauda Hamisu Falgore. Idan ka ga yadda mutane suka yi cincirindo suna yi wa mai girma shugaban jam'iyya mubai'a da fatan alkhairi, Allah ya sa mai girma gwamna ya huɗu ya ƙara yin huɗu. Idan ka duba kasuwar Bakwalo yadda mutane suka fito suka yi cincirindo, idan ka duba yadda aka fito a tsangaya aka yi cincirindo ana yi wa shugaban jam'iyya fatan alheri. Sannan idan ka duba Kara yadda suka fito suna yi wa fatan alheri a matsayinsa na shugaban jam'iyya, da Birji, sannan da Dogon Kawon Birji, yadda mutane suka fito shi mai girma shugaban jam'iyya ya tsaya ya gaishe su suka gaggaisa, sannan hannunsa fa ya je, ina gaya ma. Sannan muna da gode ma shugaban jam'iyya Alhaji Umar Haruna Doguwa, daraja annabi, yadda ka tserar da sauran gwamnoni suka zama gwamna a jihar Kano, Abba ma sai ya zama gwamna 4 plus 4 da yadda Allah.
Karan ku da 'yan Kwankwasiya ko kuna ganin zai yi kyau?
Eh, wannan ba wani abu ne, muna tawassuli da kyawawan aikin mai girma gwamna, ɗaukan yan besda street light. Sannan idan ka duba mai girma gwamna yadda yake biyan su kola, sannan da a zo a sa Kano a gaba. Kullum fa burin mai girma gwamna a ce dan mai karas da dan mai yalo ya rabauta da ni'imar gwamnati.
Matashi Isaac ɗan labaran sabon gida kenan, mai goyon bayan jam'iyyar APC a faɗin jihar Kano. Shi ma dai Lawan Shola daga yankin ƙaramar hukumar Birni godiya yake ga Allah da samun wani shugabanci ga gwanayensa wanda suka samu, har ma shi ma ya rabauta da ma'aji a wata ƙungiyar APC a faɗin jihar Kano.
Godiya ce daga Allah, ana gode masa bisa samun canji na shugabanci da aka yi, yangu-yangu da Mustapha Tinubu Allah ya tabbatar musu da shugabanci na jiha. Mu kuma daga nan yan ƙungiyar mu na karamar hukumar birni suka zauna suka ga cancanta ta a matsayina na treasurer, suka ga ya dace in jagorance su a matsayin chairman na wannan karamar hukuma. To alhamdulillah, ina godiya ga Allah, ina godiya ga wayannan mutane na. Abu na gaba kuma shine, mai gida gwamna, kira gare ka, dan Allah dan Annabi ka duba abin da yake faruwa dangane da tsofaffin shugabannin ƙungiya. Hakika sabotajin suke a gare ka, ba fa hanya suka bi wacce take nuna cewa za ana son 4 plus 4 ɗin nan ba.
Me ya faru?
Abin da ya faru shine kamar rabon shinkafa da aka na Abdul Jabbar. Mu misali mun zo gurin nan aka ce ai ba ma sunan mu ba mu kaza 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 kaza, aka sallame mu. To kuma ta gwamnan ma ita ma a zo a ce babu mu, ita ma ga ta a jibge ba a ba kowa ba an aje. To me ake da ita kenan? To wa ake so a bawa? Ai shi gwamna ya san duk wanda ya kamata a bashi, kuma yayi list ya ce a bar, kuma an zo an tara mutane an hana su. To wannan me kenan ake nufi? Hakan kenan yana nuna cewa mai girma gwamna ana so ya maimaita 4 plus 4, wanda in ka'ida ne ai kamata bayan ma sun rabar da nasa ma har ma su ɗauko nasu su ƙara dan nema masa kuri'a. To amma ba ku ba da nasa ba, ba ku ba da naku ba, sai cin mutunci.
Babba da jaka kake nufin an yi?
Ai ya fi ƙarfin babba da jaka, wannan babba da mangala ne ma aka yi shi. Wannan shine abin da yake faruwa wannan abu a cikin wannan jiha ta mu. Kuma na roƙon mai girma gwamna, dan Allah na baka sa idanu. Mu su alaji na goda ba fa shugabannin mu ba ne, ba fa wakilan mu ba ne. Dan in an ba su su ba mu fa ba sa ba mu ba, kuma za a tafi haka ba, lalle sai an samu canji. Dan mu burin mu 4 plus 4 gwamna.
Matashi Lawan Shola kenan, ma'aji a wata ƙungiya daga yankin ƙaramar hukumar Birni. Da ke dai layin yabo muke, mun karɓi bakoncin matashi Ibrahim Falke, shugaban kamfanin Cikaɗan, da yake yaba wa Hajiya Fatima Barde tare da wani martani irin na siyasa.
In yabawa Hajiya Fatima Bardai, wato babbar sakatariya ta local gamma. Yau irin yadda Hajiya take ɗawainiya da al'umma a jihar Kano, ƙofar ta a buɗe take. Local gamma 44, ciyamomin nan kullum zugurubtu suke a wannan ƙofar ɗin nata, kuma duk wanda ya zo da buƙatarsa ta al'umma don a taimaki al'umma, duk yadda za ta yi ƙoƙari ta sa hannu a fayil ɗinsa a gabatarwa da mai girma gwamna, a ba da dama a yi aiki a jihar Kano nan ana yi. Sannan 'yan jam'iyya idan suka zo domin jika musu hanta, su ma ana jika musu hanta. Amma yau abin mamaki muka ji wani ya fito ina cewa wai Hajiya bata kyauta masa ba, ba dan komai ba, ko dan ya je da bukatarsa ne bai samu biyan buƙata ba. Dai dan al'ummar jihar Kano ke yi, kuma kana yi dan al'ummar jihar Kano, dan ci gaban jihar Kano. Ka yaba wa Hajiya Fatima Barde irin yadda take ƙoƙari ba dare ba rana. Kowane lokaci in ka je ofis ɗinta za ka ga ta buɗe ana ta rubutu akan aikin al'umma. Yau ina gaya maka, in wani buƙata ne da kai, ka bi yanda ya kamata ka bi, ka samu ka yi wa Hajiya magana ko ga Hajiya, ko aiki ne ko buƙata aljihunka ne, Hajiya ta gabatar maka. Amma ba daidai ba ne ka je ana cin mutuncin masu mutunci. Yau idan aka ce irin wannan maganganun da kuke yi dan Hajiya ya ɓaci ta rufe ƙofar tata, wa ka cuta? Al'ummar jihar Kano ka cuta ko kanka ka cuta? Ai wannan ba daidai ba ne. Mu kaga abin da muke magana a tarbiyyar mu ta 'yan midiya na gaskiya, mu abin da muka sani, duk mutumin da yake taimakon al'umma, ko da kai bai taimake ka a karan kanka ba, wannan abin ka yaba masa ne, tunda aikin nan na al'umma ake yi. Yau idan ka duba jihar Kano nan, irin yadda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake ayyuka, ka duba ga yadda ake gyara tituna.
A iya cewa san makal idan aka gaskata kalaman matashi Ibrahim Falke, shugaban kamfanin Cikaɗan, shi ma Alhaji Muftahu ɗan dumurmur irinsa yake, har ma yake wani martani irin na siyasa.
Na zo wasu maganganu da suke yawo a jihar Kano, watan mu ake so a jawo magana. Wannan baiwa Allah Hajiya Fatima Adamu Barde, mai kare mutunci da muradai na mai girma gwamnan jihar Kano, tana kare mutuncin talakawan jihar Kano. Watan wannan kuɗi ake so a taɓa. To duk mai so ta ummi hibba da darajar ta, iya so ta mutuncin al'ummar jihar Kano, iya so ta darajar mai girma gwamna. Mu talakawan jihar Kano, talakawa sun aiko ni in zo in tabbatar da waɗannan yaran da ake aikowa yan gudun nika irin na siyasa. Ba ku isa ba. Idan ma kwangila aka ɗauko ku, ku taɓa martabarta, to idan kun taɓa mutuncinta, mutuncin ku taɓa. Domin duk wanda suka ƙirƙirar mukamai a gwamnatin jihar Kano ba fa 'yan siyasa ba ce ba, amma ƙoƙari take yi tana kare mai girma gwamna mutunci. Ba za mu yadda ba, ba ma goyon baya. Domin yau duk ministan local government gaba ɗaya a Kano ba mu san wata mai aiki da taimakon mutane irin mai girma Hajiya Binta Adamu Barde ba. Mun san kishin Kano take yi, kishin mai girma gwamna take yi. Kuma duk wanda ya taimi ya taɓa mutuncinta zai taɓa mutuncin mu. Za mu hau sama da shi mu waɗo, ko waye ko ɗan gidan waye ko daga ina yanzu. Ba wanda ya turo ni, ba ta taɓa gani na ba, wallahi ba ta ganni ba, ba san daga inda nake ba. Kawai mu mun san mutuniyar kirki ce, taimakon mutane ke. Wata muna munna mun samu nasara a cikin gwamnatin namu. Ɗan baƙin ciki, ɗan hassada, maƙiya jihar Kano za su zo ta wannan gurin. To kuna son ku taɓa mutuncin gwamna, in je kun sauƙi lamirin wannan gurin ne, kuma kowaye mutum ba za mu ƙyale shi ba a jihar Kano.
Matashi Muftahu ɗan dumurmur kenan, masoyin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.